Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yau ga ni Kebbin Najeriya. In bayyana muku sunana. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji Furoba, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Sani Gwamna Mayinci, na Emir Ɗan Sadau, Yasko Duba, na Alhaji Yahaya Kamba. Ba mai yi sai Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Ba mai baka abu in ba Allah ba. Na aljihun gwamna Shehu ba, na zo birnin Kebbin Najeriya na iske aljihun gwamna. Allah ya bani sa'a, ba yi na na bayan Allah ne. Na zo birnin Kebbin Najeriya na iske aljihun gwamna Malam Shehu. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Yanzu ga mu mun to mu gaya muku damben da za mu koyo birnin Kebbi. Za muku dambe da Shagon Ɗan Mutuwa da Shagon Yahayan Tarasa na 100,000. Damben da kowa ka so, damben ya ɓaci. Abin da 'yan kallo na ke so shi ni kai musu. Sannan da Ɗan Ibo da Shago na Hadiza, damben da an kai muku jiya bai yi kisa ba, wanda an ka tashi ana gardama, shi ma na samu shi 100,000. Shi ma na samu shi 100,000. Sannan damben nan da an ka yi ƙarshe, wanda ya ce wai bai imai, to ƙarya ne. Kana namiji, mutum na namiji ka ce bai ima, shi ma na samu su 30,000. A yau abin da nake son a yi min damben 230,000 ni Ali Zuma.
To Ali Zuma, mun ji kamar an ce za ka sa damben mai girma gwamna Kebbi. Shin gaskiya ne wannan magana?
Ai wannan ba ƙarya ne ba. Wannan ba ƙarya ne ba. Insha Allahu zan sa damben gwamnan Kebbi na local government. Kowace local government ina son ta kawo min mutum biyu nata.
Duk local government guda ya kawo ɗan dambe biyu ko?
21 ne.
Eh, da ɗaya.
Local government 21. Kowace local government ina son ta kawo min mutum biyu.
Mutum biyu kowane ɓangare ko?
Kuma cikin abin da nake son mu yi damben nan cikin kwana 10.
Kwana 10 fa, Ali Zuma.
Kwana 10 da yadda Allah da yadda iyan Allah.
To kenan ya bambanta da sauran gidajen da ke share wata da watanni suna buga damben mota.
Masu gida, ai ka san ko dambe ni Ali Zuma. Ni dambe ni.
Ta tabbata kenan an ce mana ka taɓa damben mota, dambe wasa ɗaya ka sa mota kuma an ka ci an ka ba da mota.
Wasa ɗaya. Abin da nisa wallahi wagga garin da an ka buga damben motar nan, da an ka buga damben motar nan ta ɗo rigima. Na ce a kai min ita ɗaya rana, ita ta 10. Wallahi ni mota 10 na buga, buga kwashe. Kuma in ƙarya ne a biyo daddaki a jiya ko a biyo YouTube ɗina a gani in ƙarya ne, ba mota 10 na sa ba, ta garin ga ita ta tara, wai ita ta 10.
Mota 10.
Mota tara nissa ni na buga.
Wagga da za a buga yanzu.
Ta birnin Kebbi wadda su Alhaji Hayya na ba da gwab ɗin nan sabuwa ka ta kawo. Ita ta 10. Ni je kuma gidana na buge ta. An ka ci ta ɗaya rana, ni ce su dawo kawai. Waɗa ya ƙare.
Yanzu Ali Zuma, kenan wannan damben da za a buga mai girma gwamna, mata za ka ma 'yan kallo da sauransu.
Ai yan fatar da nake wa 'yan kallo. Fatar da nake wa 'yan kallo, wanda dai na shigo na Kebbi, Kebbin Najeriya cikin sa'a. Allah ya ba mu sa'ar buga damben gwamna haka nan.
Amin, amin.
Don abin da ya sa mutanen Kebbi su da kansu, inda jihar Kebbi ta, sun ga bambancin dambe da aka yi musu kowane lokaci, kowace shekara, sun ga bambancin Ali Zuma da duk wani mai dambe a Najeriya. Sun gani.
Sai bayan an yi wasa jiya mun ga kana maganan wani taro da za a yi ko?
To taron nan da za a yi, dogon dogo.
Sabon sarki.
Sabon sarki su sangon da za a karrama su a gidan sarki, Sarkin Gwandu. Sarkin Gwandu na birnin Kebbi sun daɗe suna yowa zarunci Kano. Amma yanzu aka son a yi musu karrama wadda ba su taɓa jin daɗi wa irin wannan ba.
Ka ce gagarumin taro za a yi kenan. Wanda ba taɓa yi ba.
Gagarumin taro za a yi.
Ba wannan Lahadi da aka tafi ba, mai zuwa.
Wanda ba a taɓa yi ba kenan.
Wanda ba a taɓa yi ba za a yi musu insha Allah.
To kaman
Za a taru birnin Kebbi fiye da baka zato a rayuwarka ta duniya.
Ce yan dambe na dawowa Kebbi ganin kulawan da Ali Zuma ke yi da sauran.
To ni bakin gurgudu na yi dambe. Na san sirrin dambe, na san abin da zan wa ɗan dambe ya zo wurina. Ba sai na faɗi ba. Don in na faɗi kaga ɗoka za su yi.
Ah, haka.
Gidana da ni komo gidana, duk wanda ya sani a Najeriya ya sani ni ɗan Shagari ne. Kuma ya san inda na buga ma dambe birnin Kebbi. Duk ƙauyen birnin Kebbi babu ƙauyen da ban sani ba. Babu wannan ɓangare da ban san shi ba. Babu shi. Ba a yi shi ba.
Yanzu dai gagarumin wasannin da za a yi anjima, dawa dawa ka ce ka sama kuɗi?
Da shagon ɗan mutuwa da Yahayan, shagon Yahayan Tarasa.
Aljanin Yahaya.
Aljanin Yahayan Tarasa.
Nawa an kuɗi nawa an ka samu su?
dubu ɗari an ka samu su.
Sai kuma
Sai kuma gashi nan Ɗan Ibo.
ɗan Ibo. Da shi da na Hadiza.
Da na Hadiza. Damben nan da an kai ɓatacce jiya wanda mutane na hito wai wane zai bugi wane, wane zai bugi wane. To ni ko shi ni ji daɗi, su ma na samu su 100,000.
A'a. To, sai kuma wasan da shi ma ba a karkare jiya ba ka ce.
Wanda ya ce yaro na ba.
Eh, wanda ya ce yaro dogon zimama.
Wanda na samu su dubu 30.
Dogon zimama.
To na zimama da shi da
Shagon dogon makera.
Makera. Su ma na samu su 30,000. Yau damben 230,000 za a buga min a jihar.
Su kuma wasan akwai wani wasa da ba a samu buga ba jiya shi.
Birnin Kebbi.
Yahayan Tarasa.
Ai da da Musa.
Musan Gelange.
Musa na Ali Kanin Bello. Shi ma sai an yi shi yau. Duk yau za a yi damben nan wallahi. Da yadda Allah. Da yadda Allah je an yi dambe ya kai 30 a gidan birnin Kebbi.
Sosai dai an yi wasanni, an yi wasanni sosai.
Kuma gaba ga idonka. To don haka alhamdulillahi mu ma yadda aka ganin dambe ko ina Najeriya an bar Kebbi baya, kuma babu inda na kai Kebbi yan dambe.
Sosai.
To damben Kebbi ya dawo. Ali Zuma ya dawo gida. Na dawo gida.
Yanzu ganin wanga support da wanga ƙwarin gwiwa da ka samu ɓangaren mutanen ka su Shehu da aljihun gwamna, wani fata za ka yi musu?
Ah, ai ina musu fata Ubangiji Allah ba su sa'a. Abinda sun ka takaran mu sun ka dogaran ma gare shi su samu, na roki Allah ya ba su. Allah ya ƙara ɗaukaka gwamna, Allah ya ƙara mai daraja, kuma Allah ya ƙara mai girma, ya ƙara mai ɗaukaka. Don duk wanda ya taimake ka dole ka ji daɗin shi. Ko maƙiyinka ya shiga ƙiyayya da kai, sai ya ga ƙiyayyan nan bai iyawa ya zo jawo ka ya zo taimake ka, sai ka ji daɗi ne. Balle wanda baka sani ba, baka sani ba dai ya taimake ka, ai dole ka ji daɗin shi.
Sosai. Sai kuma batun wannan damben mota da aka yi magana.
Damben mota.
Eh.
Wanda za a wa gwamna.
Wanda za a ma gwamna.
Mutum ni ce ma kowane local government, kowane local government mutum biyu za su kawo. Kowace local government za su kawo min mutum biyu.
To ganin yadda an gida 'yan dambe suka rarrabu ɓangare uku, shin za a yadda Jamus da Jamawa da Kudawa su haɗe ko kuma kowa za a raba kashi uku?
Magana Ka san ƙaninka?
Eh.
Ƙaninka in kun haɗu, ƙaninka in kun ka haɗu, to fa sai an yi dambe.
Sosai.
Ba mu magana wai ni wani ƙanina na ko wani wa nana ko a'a. Za a goga. Ba ta da Jamus, ba ta da Gurmaɗa, ba ta da wai ni wai mun hito local government guda ko wani abu, a'a. Wanga dambe zan nuna ma duniya ni dan dambe ne ni.
To ganin cewa akwai masu cewa wane bai dambe da wane, wane bai dambe da wane. To in ta haɗa damben mota ya kai za ka magance wannan matsalar?
Wallahi Wannan damben mota wallahi sai dai in baka iya ka kauce an hidda ka. In baka iyawa kauce kawai an hidda ka, amma wannan dambe kowa sai ya haɗu da kowa.
To akwai wasu ƙa'idodi ne da kake tunanin za a saka kafin a fara wasa?
Ai da ƙa'idodi na zan zo, don ina da PA zan rubuta duk ƙa'idodi na da rubuta su.
Kowa ya sa hannu ya yarda.
Balle kai na PA na.
Sosai. Kowa ya yarda kuma ya sa hannu ba.
Kuma kowa sai ya yarda ya sa hannu. Ni da kowa na haɗu sai mun yi.
Sosai.
Don hakan ga kai ne PA na kuma kai ni yadda da kai. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah.
To, yanzu wane da me za ka rufe ma 'yan kallo? Wani albishir za ka musu?
To yanzu albishirin da zan ba kallo na jihar Sokoto da jihar Kebbi don da Najeriya gabaki ɗaya.
Da Najeriya baki ɗaya.
To ina gaggauta don Allah a gaggauta tawowa birnin Kebbi yau. Da an ce ma la'asar ta yi, ƙarfe 4 ta yi, an ware dambe gidana.
Sosai.
Da ƙarfe 4 ta yi An yi sallah, wallahi ko da kaka zuwa gidan dambe ka iske kowa tube. To ku gwagwata tawa gidan dambe ka ga dambe son rai.
Sannan akwai wasu sharuɗa kwanan baya da ka sa akan 'yan kallo masu hana dambe, masu ko kuma masu ce ma ɗan dambe ya wasa, ko kuma su ma 'yan damben masu ratsawa cikin hili. Su ma mutane na buƙatar ƙarin haske game da wannan abubuwa masu shiga cikin hili.
Mutum ne na dai. Wai kai da ni taho garin ga, ba cewa an kai ba wai ba mai iya hana a shiga gidan dambe ba, ko ba mai iya hana.
Sosai.
Wai ka taka dambe sai ka ji ɗaya ɗan kallo ya ce wai ka zo ka banye hannunka.
Sosai.
Ni ce ƙarya ne.
Sosai.
Ni na isa, kuma na isa in yi dambe Birnin Kebbi, kowa ya zanna lahiya.
Sosai.
Yau na yi ƙarfin wata guda. Kaga wanda ya taso ya raba dambe?
A ina, ko kaɗan.
Ka gane shi?
Babu.
Kaga wanda ya shiga cikin gidan nan da ɗan dambe ka yi? Ka duk da ɗan dambe na hana shiga cikin gidan dambe nan ana dambe, balle ɗan kallo. Kaga ɗan kallon da ya zo?
A'a.
Kaga ɗan damben da ya zo?
Babu.
Akwai wanda ya kawo mana rashin kunya, mutum guda. Ni taka mai burki, ni ba shi sati 2 ba shi ba dambe, kuma bai da kuɗin abinci ko naira. Wuta wuta.
Ya yi da na sani ai.
Bai inda na sani ba.
Ya yi da na sani.
Duk garin gaba a roƙan ba.
Wallahi
Ni hana, ni ce wallahi sai ya sati 2. Sai ya sati 2. Kuma da towa ta shi wacce ina iya damben garin ga, ce ni ko ka iya damben garin ga, don da gari na ne. Nan ne girma. Nan ne ƙarfi, duk abin da ka sani duniya nan ne fara shi nan garin. To ana cewa har ina iya.
Yanzu dai saboda ƙarin haske ana son ka ɗan ƙara maimaita ma jama'a wannan sharuɗan saboda baƙo wanda bai sani ba.
Ai babu baƙo Birnin Kebbi, duk inda baƙo yake ya gani ga YouTube ko ya ji labari. Ai ba a shiga gidan dambe. Ba ka zuwa kuma ka hana ma ɗan dambe dambe. Ba ka ba da kuɗi ka ce ɗan dambe kai yayi dambe. Wallahi in ka ba da kuɗi ni gane ka, na rinci da Allah 'yan sanda ka raba mu da kai. Duk kuɗin da na kashe gidan nan sai ka biya ni.
Sannan game da wani abu da ke faruwa ga sauran gidaje, ɗan dambe masu karɓ an san kuɗin ƙungiya su baro can su zo wani gida, ya za ka magance wannan abu?
A ni in dai ɗan dambe ya ansa kuɗin ƙungiyar Sokoto, in dai ɗan dambe yana in Tambol na da election da shi, ko Aminu Nasta na da election da shi, ko ɗan Liti ya ba shi kuɗi. Kana ji na?
Ina ji.
Babu ruwana da gidan damben su. Babu ruwana kuma da in ka tauzan tambaye ka, baka da jinga da ɗan Liti, baka da jinga da Tambol, baka da jinga da Aminu Nasta. Da ya sun faɗa min ba su da jinga da su, cewa to ni ci gaba da dambe. Amma kana da jinga da su, ka bari ka koma can, in ka gama musu jingar su sai ka zo.
Yanzu da me za ka ruhe mana?
Yanzu
Kirarin nan da ka saba.
Abin da abin nan da zan ruhe muku.
Kirarin nan da ka saba. Amma yanzu ka sani sai an sa da babba.
Babba?
Gwanna.
A'a. Ai babba babba ne. Ba sai an kira babba ba. Ai babba ginshiki na, ba sai an kire ba. Amma zan ce ni na da zuma na Bala Shagari. Na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo Dan Shinkahi, na Sani Gwamna Manci, na Emir Dan Sadau, Eskudu ba, na Alhaji Hayya ba. In ka samu Allah, in ka rasa Allah.
Sosai.
Ba mai iya baka abu in ba Allah ba.
Haka.
Ni ne na aljihun Shehu, aljihun gwamna Kebbi.
Gwamna.
Dare mai maganin mutum ɗaya. Wallahi ina shigowa Birnin Kebbi babu wanda na fara haɗuwa da shi sai aljihun gwamna. Shehu ba? Na haɗu da aljihun gwamna kuma na ji daɗi. Alhamdulillah, na gode ma Allah.
Masha Allah.